Charles Borno, an ce kin kashe iyayenki ne don ki kuɗi. G-Fresh da matarsa sun je shagon Ladungo. To fa an samu wani wanda yake zargin Alpha Charles Borno kan cewa ita ta kashe iyayenta domin ta yi kuɗi, inda yake tuhumanta a comment section, ya ce ta fito ta musu bayani, ta gaya musu gaskiya, me gaskiya akan lamarin, ita ta kashe iyayenta don ta yi kuɗi. Hakan har ta kai ga ya ɓata mata rai, ta fito tana ƙwalla, tana kuka, tana bayani a kai. Domin wannan abu ba ƙaramin sosa mata rai ya yi ba. How can imagine a ce kai ne za ka kashe iyayenka wai don ka yi kuɗi? Wannan magana ba ƙaramin ci mata rai ya yi ba. To gashi nan, ku biyo mu, za mu sa muku faifan bidiyon daga farko har ƙarshe.
Alfa, an ce kin kashe iyayenki don ki arziki. Me gaskiyar magana? Wa ya san uwata? Wa ya san ubana? Ban ma taɓa tunanin zan fara TikTok ba. Facebook kawai nake lokacin da iyayena suke da rai. Ba wani abu da na sani kuma bayan wannan. Shin ka taɓa rasa wani na kusa da kai ko kin taɓa rasa wani na kusa da ke? Shin kin san azabar da ke cikin rashin iyaye? Shin kin san wahalar da na sha? Kin san abubuwan da na yi facing? Ko ka san abubuwan da na yi facing saboda rashin iyayena? Ina son iyayena har gobe. Ina ƙaunar iyayena har gobe. Sannan ina missing iyayena har gobe. Shi yasa ko hoton iyayena yake gaban gadona, duk ranar da na tashi da safe na ɗaga kai sai na kalle su. Shi yasa har gobe, har gobe, hoton bizinan mahaifina, buɗe gawan shi da aka yi, mutane suka je suka gani kafin aka fita aka je aka binne shi. Yana nan ajiye a wurina. Ba abin da na sani. Ba abin da na sani, ba na nan, ba na makaranta. Sun tura min makaranta. Babu wanda ya ga babana, babu wanda ya ga mamana a cikin duka yaranta. Aka binne ta. Babu wanda ya ga babana, babu wanda ya ga mamana. A cikin dukkan mutum ɗaya ne ya ga babanmu, amma mamanmu babu wanda ya ganta. Aka binne ta, babu hoto, ba bidiyo, ba komai. Har gobe ina jin raɗaɗin wannan abun. Har gobe ina jin ba zan iya yafewa ba. Har gobe na kasa yafewa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kar ku zarge ni da irin wannan abun. Ba ku yi min adalci ba. Ba ku yi min adalci ba. Ba ku yi min adalci ba. Gyaran kabarin iyayena shine kawai abin da na iya na je na yi. Ina gyaran kabarin still ban yadda su ne a wurin ba. Ban yadda ba.
A shekara 14, me kake tunani ni da nake makaranta? Ka san ƙannena nawa? Ƙannena uku da ni huɗu. Ni da yarinya na fari. A gidanmu an banni da yaran nan har gobe. Wanda har gobe ina cewa Allah na gode, na gode, na gode da inda Allah ya haɗa kaina da 'yan uwana. Mama na ta yi rashin lafiya wanda kowa ya sani. Baba na yi rashin lafiya. Rashin lafiyan kwana ɗaya wanda mu kanmu ba mu san bai da lafiya ba. Ya je gida, ya je ya duba kabarin mahaifin shi. Ya kwana biyu yana fita daga ƙauyen da ya koma state ɗin da yake aiki. Ya fara jin zazzaɓi da kanshi ya kai kanshi asibiti. Ko awa ɗaya daga shigan shi asibiti da mutuwar shi bai yi ba a labarin da suka ba mu. Abin da za ku zo min da shi kenan. Na kashe iyayena. Kuma Allah yake tausaya min. Allah yake taimako na. Me na maka? Ko me na miki? Me na taɓa muku? Me na especially ke ko kai da kai wannan comment, mene na muku ne da za ku jefe ni da irin wannan kalmar? Shin ka san zafin rashin iyaye? Na sa mama Ayra ta zo ta mun kwalliya, zan yi bidiyo da daddare. Shine comment ɗin da nake cin karo da shi yanzu da asuban nan ƙarfe 4:30 na asuba. Ban yafe maka ba. Duniya da lahira. Ban yafe maka ba. Ya Allah kai ne Allah. Ya Allah kai ne mai hisabi. Ya Allah kana ji kana gani. Ya Allah ka tashe ni da wannan baiwar naka ko kuma bawanka. Kai mana shari'a tsakanina da shi. Kalmar nan ta yi tsauri. Ta yi tsauri sosai. Duk wanda ya sani ya san har gobe ina son iyayena. Baka da labarin abin da ya faru da ni. Baka da labarin abin da ya faru da iyayena. Mutuwa ne yana kan kowa. Ina ga wayanda ana haihuwansu iyayensu suke mutu suke tashi ba su ga iyayensu ba a matsayin marayu. Faɗin tunani na zauna da nawa na kai shekara 14 kafin Allah ya karɓi abin shi. Nawa nake da shi? Na kashe iyayena. Na kashe iyayena, nawa nake da shi? Nawa na aje? Nawa na aje? Me nake da shi? Biliyan nawa ne da ni? Gidaje nawa ne da ni? Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa, ban yafe ba.
Barkanmu da dawowa. G-Fresh da matarsa sun je su shagon Ladungo. Ladungo wato 'yar G-Fresh wanda yake ce mata my daughter, ita kuma take ce masa daddy. An ga dai shi G-Fresh ɗin ne da matarsa inda suka kai ziyara shagon Ladungo, inda ha yake murna yake cewa a'a Ladungo duniya ta samu, kuma tunki ya yi ƙiba kin yi ƙiba ɓulɓul, menene sirrin ne? Ta ce masa ai shi ma ya iya kiwo yau ji daga auren nan ji yadda matarsa ita ma ta yi ƙiba ba kaɗan ba, ai abun ba wai ita ɗaya ba ne. Ta dai nuna farin cikinta sosai da jin daɗi bisa halartar shi G-Fresh da matansa. A inda G-Fresh yake mata tayin ko su kawo mata abinci ne. Mata ci girkin amarya.
Ladungo ta yi kiba.
Kakarar mutane.
Ki mana turanci, ki mana turanci.
Kun ga yadda Ladingo ta yi ba?
Ladingo da ta mana
Fuskar Ladingo ta wani.
Wai Daddy, na fuska yayi wani kai.
Ki mana turanci, ki mana gaishe su da turanci.
I'm so happy to meet you, amarya. Ko ba haka ake cewa? I'm very happy. I'm so happy. Ya, yau ga ni nan ga amarya nan, ta ba da kanka a yaka.
Ladingo! Yawwa, kaka maka. Wannan mana hauka na kuka. Matso mana kai.
Joka ko? Joka, Allah ya shirye ka.
Wai yana nema mun gwari.
Amarya, a'a.
Yar waje na Ladingo
Gaskiya Daddy ka iya ciwo, masha Allah.
Kin yi kyau, Ladingo.
Allah Daddy. Ya na same ku Daddy, lafiya? Ya Kano?
Kin same mu, kin taho da yunwa ne Ladingo, a kawo miki abinci?
A yunwa kuma Daddy?
Kin taho da yunwa a kawo miki abinci?
Daddy, baka ba
Farfesu ko menene? A ai ba yau ta zo ba ai ko? Ba yau kika zo ba.
Ban gane ba Daddy, yau na zo.
Ok, yau kika zo?
Daga airport nake kawai na yo shago.
To ga Ladingo nan daga airport. Haska mun fuskar nan. Fuskar Ladingo ta kukumbura. Kun ga yadda fuskar Ladingo ta kukumbura.
Daddy, ban gane fuskar ya kumbura. Ai
Wai da wani tabarau. Tabaran 350. Magana yake 350. Ga ni ga Joka kuma kazami yana gefe na har yanzu. Joka, ni ko man zaitun ban gani a gashin ka ba. Kana nan kana wani magana wai. Kai ma dan wahala ne ba Jokan nan ba. Dan wahala ne ba.
Ado, duk tare muke sha. Wallahi tallahi tare muke sha.
Ladingon mu ta gargajiya.
Wallahi ga ni nan Maryam, ya na same ku? Ya Kano?
Ya Nijar?
Ni ji kawai mun sha Nijar.
Da lafiya.
Lafiya lau.
Bulbul abinci.
Allah ko.
Wai kulkul. Hausan ma fa akwai Hausan Fulani, wai kulkul.